أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam damar halartuwa. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka sani, kafin mu shiga cikin shiri insha Allah, to kuma da yake insha Allah za mu wuce kai tsaye ne, ba sai mun je hutu ba. Abu na farko, muna taya al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya a zagayowar ranar haihuwar shugaban mu'minai, sarkin mu'minai, Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Kuma insha Allah, akar makalla, zaman da ya gabata kuna buga mana misalsalai akan hadisai ingantattu waɗanda suke magana akan falala na Imam Ali alaihi salam, waɗanda Ibn Taymiyya ya raunatar da su, sai lokaci ya yi halin shi. Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin komai, mujaddadan muna taya al'ummar musulmi murna da zagayowar ranar da aka haifi sarkin muminai Imam Ali alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masoya Imam Ali alaihi salam da mabiyan Imam Ali alaihi salam na hakika, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Allah ya nuna muna baɗin baɗaɗa. Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara a zaman da ya gabata, mun yi ishara da nuni, mun nakalto abinda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cewa a lokacin da ya leƙa Minhaji Sunna dangane da abin da ya shafi falalar Imam Ali alaihi salam, ya tarar da Minhaji Sunna ya raunata hadisai ingantattu a duniyar karatu waɗanda suke tabbatar da muƙami da falala da matsayi na Imam Ali alaihi salam. Wa kazalika kuma ya tarar da cewa Ibn Taimiyya ya zagi Imam Ali alaihi salam. Wannan muka ce muƙaddara cewa ga abin da shi Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, amma bari mu zo mu leƙa Minhaji Sunna da kanmu, mu ga cewa wannan abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi za mu iya tabbatar da shi a Minhajis Sunnar ko ba za mu iya tabbatar da shi ba. Wannan ya sa muka fara dangane da abin da ya shafi falala. Mun gama maganar falala, za mu dawo abin da ya shafi zagi. Muka ce abu na uku za mu rufe shi ne akan khalifancin Imam Ali alaihi salam. A zaman da ya gabata mun faɗi misalsalai ne muke bugawa, sauran bahasi da yake da alaƙa da falalar Imam Ali alaihi salam, masu kallon mu su tare mu a shiri ɗin Sarkin Muminai. A can za mu yi iya ƙoƙari ya zama mu wasu a bayanin, kama daga hanyoyin da hadisin ya zo da kuma ma'anar da hadisin yake ɗauke da shi. Amma yanzu kawai tilkal amsal nadribu halin nas. Mun faɗi kuma a zaman da ya gabata, za mu yi ƙoƙari ya zama in mun faɗi cewa Ibn Taimiyya ya raunata wannan hadisin, ba a kan asasin ma'auni na ilimi ba, bal tare da dukan girmamawa, zantuka ne da ya saki a saman iska da dalili da hujja baya taimakon su. Za mu zo mu ba da shaida daga cikin masu goyon bayan ra'ayin Ibn Taimiyya, wato waɗanda suke akan makaranta da tafarkin Ibn Taimiyya, cewa wannan gurin da Shekul Islam ya saba ma ma'aunai na ilimi, ya sake zantukan shi a saman iska, wani abu ne da ilimi da karatu ba sa tabbatar da shi. Ko kuma mu ce kalla, suna so su ce wasu abubuwa ne da Ibn Taimiyya ya faɗi a saman iska. Masu kallon mu, na sha faɗa kuma babu mubalaga, ba cika baki, waƙe da reality yana tabbatar da abin da nake faɗi, cewa Salafawa da Wahabiyawa Fil a'ammil agalab, ba ina ce ma ba dukkansu, amma mafi yawa, kama daga profesoshinsu, shekunansu, daktocinsu, malamansu, har zuwa ga jahilai, mafi yawan zantukansu zantuka ne a saman iska.
Na'am, sadakatira.
Mafi yawa zantuka ne da in ka ɗora su a duniyar karatu za ka tarar da ilimi da karatu baya taimakonsu. Wannan yasa suka shahara, kana magana su ce ma babu.
Shi kuma maganan babu, kai baka kewaye dukan.
Kuma an yi Ijma'i. Wannan kuma ba ina mubalaga ba ne, jahilansu ma da kuke tare da su, ku auna magantantukansu. Shi kanshi mai riko da salafancin ya yi ma kanshi insafi da adalci, ya ɗora zantukan nashi ya gani da ra'ayoyin nashi ya gani a mizani na karatu, ya ga cewa yanzu wannan abin da wannan miskinin Judi ya faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Tunda so tari zaka ce babu, in ka ce babu, shin a makarantanka ne babu kuma ka kewaye duk makaranta?
Wallahi Malam Mustapha, fil a amil agalab ba sa bincike.
To shine kuma mushkila.
da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi mahafuzat ne Ibn Taymiyya ya dogara da su gurin yi ma Allama Hilli raddi. Wasu abubuwa ne da ya hardace.
Shi kuma akan maka ko da makala ce mutum zai rubuta, bai kamata ya dogara da mahfuzat ba, balle abin da yake.
Balantana abin da ya shafi ilimi. Malam Mustapha, mun faɗi a gurguje za mu yi, saboda haka mun gama da hadisin man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maulahu, wanda Ibn Taymiyya ya ce kirkirarre ne. Abin da ya shafi ɓangaren shi na biyu, Allahumma wali man walahu wa adi man ada, ya raunata ɓangare na farko, man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula, wanda mun buga misalsalai daga cikin masu tafiya a tafarkin shi waɗanda za mu iya cewa salafawa ne, sun tabbatar da cewa abin da ya faɗi ilimi da karatu baya tabbatar da shi.
bai taimakon shi.
Bari mu je falala ta biyu, Malam Mustapha, a gurguje za a taimaka a haska mana wannan hadisin, gashi nan da jan rubutu. Ya ce wa kadhalika qawluhu huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di kadhibun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bal huwa fi hayatihi wa ba'da mamatihi waliyyu kulli mu'minin, wa kullu mu'minin waliyuhu fil mahya wal mamat. فالولاية التي هي ضد العداوة لا تختص بزمان. ابن تيمية mai shafaffe da mai yake cewa zancen da Allama Hilli ya nakalta cewa ya zo a hadisai, ya zo a hadisi ingantacce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Imam Ali, kai ne waliyin kowane mu'mini a bayana. Ya ce kadhibun ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wai kawai wannan hadisin mai rauni ba ne, lalala.
Kawai ya ma
Ƙirƙirarre ne, ƙarya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehu, me dalilinka?
Tofa.
Babu. Ce ne kawai a saman iska. Ku lura, kana kawo hadisi za su ce ma bai inganta ba. Me dalili?
Da wani ma'aune ka auna shi wanda ka gane bai? Na'am.
Ya ce bal uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine waliyin kowane mu'mini a rayuwar shi da kuma bayan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan da Allah ya warware matsala.
Bai yi ba.
Masu cewa Imam Ali ne waliyi kulli mu'minin ba'adi, ai sun faɗi dama muƙaman manzon Allah ne yake tabbatar ma Ali alaihi salam.
Su suke Sosan gaske.
Ai ba su ce manzon Allah ba shi ba ne. Ya ce wa kullu mu'minin, shi kuma kowane mu'mini waliyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a rayuwa da ba mutuwa. Ya ce fal wilaya, saboda haka wilaya wacce take kishiyar adawa ba ta keɓanta da wani zamani. Wannan kaga kai tsaye yanzu Ibn Taimiyya yana so ya ce waliyu a nan yana nufin menene?
Ga ma'anar shi kawai.
Ma'anar shi soyayya. Wannan yasa Allama Albani yake cewa akwai ban mamaki, kai da ka ba waliyi wannan ma'anar, me yasa zaka karyata wannan hadisin?
Eh, tun da ka bashi wannan ma'anar ya inganta.
Bashi wannan ma'anar.
Ya inganta.
Sai yake cewa wilaya da ma'anar kishiyar adawa ba ta keɓanta da zamani. Ya ce amma wilaya da ma'anar shugabanci, wannan kaga Ibn Taimiyya yana so ya ce muna kusa ne kalmar waliyi Tana zuwa da ma'anar biyu la aƙalla a wannan ibarar shi.
Ma'ana na'am. Hadda aƙalla abin da yake nuhi a cikin wannan.
Na farko da ma'anar masoyi, na biyu da ma'anar shugaba.
Mhm. Mhm.
Ibn Taymiyya, me yasa waliyu kulli mu'minin ba'di ka bata ma'anar soyayya? Wannan yana da buƙatar dalili.
Sosan gaske.
Yace wilaya da a ma'anar shugabanci ana cewa wali kulli mu'minin ba'adi ne, ba waliyu ba.
To fa.
Kamar yadda a sallar jana'iza ake cewa idan waliyi da wali suka haɗu a gabatar da wali akan waliyi a zancen mafi yawan malamai.
Mhm. Mhm.
Wakila malam kili ya ce yuqaddamul wali, ana ƙaddamar da waliyi akan wali.
Mhm. Mhm.
Malam Mustapha, kafin mu yi wani ta'aliki a kai, a haska muna inaya Ibn Taymiyya ya ce wannan hadisin ƙarya ne.
Mhm.
Kaga maudu'i ne shi ma.
Na'am.
Ya ce Minhajus Sunna Annabawiyya fi naqd kalami Shi'a al-Qadariyya, marubucin littafin Taqiyuddin Abul Abbas ne Ibn Taymiyya, wafatinsa shekara ta 728, ta haƙiƙin Muhammad Rashad Salim ne, bugun Jami'ata Imam Ahmad Ibn Sa'ud ne al-Islamiyya, bugu na farko shekara ta 1406, wanda ya daidai da 1986.
Mhm. Mhm.
Littafin yana da mujalladi 9 ne, a juzi'i na 7, shafi na 391.
Na'am.
Malam Mustapha, wannan mu ba muna so mu yi bayanin me wannan hadisin yake ɗauke da shi ba.
Akramakallah. Mhm.
Mun faɗi bahasi a kan shi yana komawa zuwa ga shirinmu na Sarkin Muminai.
Sarkin mu'minai, na'am. Mhm.
Illa wani abu a matsayin ba masu kallon mu ga duk ma'abuta bincike da kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suke so su rayu a bisa 'yanci, su gina aƙidarsu da fiƙihunsu a kan 'yanci.
Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Mhm.
Akwai wata ƙa'ida ta karatu wacce kuma da yawa malamai musamman na salafiya da wahabiyya sukan kuskure a kanta.
Na'am.
Shine idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana, ya faɗi kalmomi, idan muna so mu gano menene ma'anar wannan kalma ɗin, muna da buƙatar mu koma zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana, cewa a zamanin shi waliyi da wace ma'ana yake zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mhm. Mhm. Sosai. Manzon Allah ya yi magana. Sosai. Mhm. Sosan gaske.
Ba mu zo akan ma'aunai na larabcin zamaninmu ba, mu ɗora man maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan magana ɗin.
Sosai.
Kamar yadda na ji wani basalafi ne da ya tambayoyi, wai ya ce ya yi tambayoyin da 'yan shi'a ba su da amsa.
Sosan gaske. To fa.
Shikenan sai ya zo ya ɗauko hadisin Imam Sadiq alaihi salam.
Salam, na'am.
Sai ya ce Imam Sadiq ya ce a cikin Alkur'ani akwai al'amthal.
Mhm.
Sai ya ce kare-karen magana.
To fa.
Dan Allah dan annabi, a lokacin sai Imam Sadiq alaihi salam ma'anar amsalu shine karin magana, tilkal amsal linnas.
Al'amsal ba karin magana la. Amsal nadribu halin daraba Allahu masala.
Sai ya ce wai amsalu yana nufin karin magana.
Wayyo.
Maulana, a lokacin Imam Sadiq in an ce amsalu yana nufin karin magana? Dan Allah dan annabi.
To fa. Ko kuma ya kasance shi yana da rauni ma a larabci ne. Shi yasa ya fahimci haka nan.
La la la, wala wala la la, larabcin shi ne yana da ƙarfi a larabci. Ɗayan biyu ne, ko dai ya zama da gangan ne, ko kuma menene ya gafala.
To rufe ido yayi, rufe ido yayi.
Wa illa wa ya gaya ma amsalu a wancan zamanin yana nufin kare-karen magana?
Sosai. A wancan zamani. Na'am. Tunda ai za mu diba akan makala duk mustalahat ɗin da muke amfani da su na ilimi yanzu.
Eh.
In muka koma wa zamanin da ya gabata za mu ga waɗansu sun sha bamban da yadda muke amfani da su.
Mizani kaga lokacin da Ibn Taymiyya ya zo, wannan da'awa ce a saman iska.
Mhm.
Wa ya gaya mai a dan manzon Allah yana so ya ce ya sa Imam Ali shugaba na gudanarwa, yana da buƙatar ya yi amfani da kalmar wali?
Mhm.
A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wali ne mai ba da ma'anar shugaba ko kuma waliyi ne mai ba da ma'anar shugaba?
Sosai. Mhm. Dolen gaskiya kama.
Wannan kana da buƙatar ka zo ka tabbatar a lokacin manzon Allah da wace kalma ake amfani.
Sosai. Sosai.
Wannan kuma yana cikin mugalaɗoɗinsu, in an yi abu sai a ce ai manzon Allah bai ce ba, alhali da wace kalma ake amfani a lokacin manzon Allah?
Mhm. Sosan gaske.
Ana amfani da kalmomin da ku yanzu kuke amfani da su, ko kuma la, a lokacin manzon Allah kalmomin da ake amfani da su sun bambanta da waɗanda ake amfani da su a nan.
Mhm. Dole dole. Ya kamata mutum ya san hakan gaskiya.
Wanda ɗauki misali yanzu a Hausa, ƙada'an Bahaushe yana da sunayen ranaku.
Mhm. Sosai.
Amma yanzu muka zo muka ce Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, wannan ba Hausa bace, Larabci ne, Malam Mustapha.
Kuma shine abin da mutanen mu zamanance.
Yanzu in muna so mu gano wannan sunan, sai a ce dole in a Hausa muna so mu gano ranar Asabar sai ya zo ya ce muna Asabar. Asabar asabta ne, Larabci ne.
Sosai.
Eh, Malam Bahaushe bai da sunayensu.
Na'am, malam, bari in baku wani misali. Hatta a Niger na sani yanzu Dogon Dutse ba Asabar suke cewa ba. Fashi suke cewa.
To,
Kamar ranar Litinin za su ce ɗaya ga aiki, ran Talata biyu ga aiki.
Yawa, wannan kaga yana nuna Malam Bahaushe yana da nashi.
Ya sha bamban da
Lokacin da muka ɗauko tsohon Hausa ta da, ba ma intizarin mu ga ya zo ya ce mana Asabar, Lahadi, Litinin, saboda wannan ba Hausa ba ce.
Sosai. Lahadi. Sosai.
Larabci ne.
Sosan gaske.
So kaga Hausa, amma yanzu ya wayi gari ya koma menene? Asabar, Lahadi, shi ne Hausa, Malam Mustapha.
Ya koma Hausa. Sosai, ita ce Hausa.
Amma yanzu Bahaushen yanzu in yana so ya yi mana da hukunci, ba zai ce dole sai ka faɗi Asabar ba.
Sannan take ba da ma'anar ranar Asabar.
Take ba da Ma'anar ranar menene? Asabar ba.
Sosan gaske.
So akwai buƙatar ko menene, yan uwa masu kallon mu, wannan mughalatotsin da suke yi babu. Lokacin da da gaske mutum yana so ya gina addinin shi, wannan kuma ni shi ya fi damuna.
Sosai.
Mutum ya zo ya gina addinin shi akan hujja da dalili. Malam Mustapha, akwai buƙatar duk hadisin da ya ɗauko yana so ya kafa hujja ko yana so ya yi inkari, ya tabbatar a lokacin da wannan maganar ta gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne, in huwa illa wahayin yuha, wannan kalmar da wace ma'ana ake amfani da ita a wancan lokacin?
Sosan gaske. Wa illa zai zamanto manzo Allah yana nuhin kaza, shi kuma
Shi kuma ya ba hadisin wata ma'ana daban.
Ya ba shi wata ma'ana.
Wannan kuma yana daga cikin matsaloli masu yawa da aka faɗa. Kawai malami ya zo ya sha iska, maulana, kafin ka zo ka ko malaman luga, wallahi a da yawan abubuwa, Malam Mustapha, wallahi ba ma buƙatar malaman lugar Larabci fa.
Na'am, ba kowane guri muke buƙata da shi.
Manzan Allah nan da ya yi maganar shi da wace ma'ana ya yi amfani da kalmar.
Shi ne ya A wani guri ne, tunda lalle akwai
Idan mun kasa gano yayayi, mun tattara dalilai ba mu samu ba, sannan mu zo mu fara tambayan malamin luga.
Na'am, ba wai karon farko shi za a koma ma ba.
Ba karon farko wai mu koma bai malamin luga ya ce maula yana da ma'ana 319. Mu yana ruwan mu da ra'ayin malamin luga? Manzan Allah nan da ya faɗi maula ya bayyana ma'anar ta ko bai bayyana ba?
Shi ya kamata a koma.
In ya bayyana, malaman luga sun faɗi ko ba su faɗi ba, ba abin da ya dame mu, su faɗi ko kar su faɗi, ba ruwan mu da su. Waye ce mu ɗauki zantukan su ne? Amma yaushe maganar su za ta zama tana da kima? Lokacin da mun kasa gano menene uban tafiya yake faɗi, sai mu ce bari mu koma ma masana luga su taimaka mana gurin warware wannan matsala.
warware wannan matsala.
Malam Mustapha, wannan na ba da shi a matsayin mabudi. Wannan kuma yana daga cikin matsalolin da da yawa aka faɗa.
Sosan gaske aka maka.
Cewa khalifa, khalifa, shi kanshi kalmar khalifa a lokacin manzon Allah, me ma'anarta?
Sosan gaske.
Da wannan ma'anar da malaman aƙida suka ba khalifa? Ko ba da wannan ma'anar ba?
Ko kuma ya zamanto
Ko da wata ma'ana da tafi wannan ma'anar faɗi?
Sosan gaske.
Shi ma wani abu ne da akwai buƙatar a lokacin su in ana so a ce mutum an ɗora shi a karagar mulki, da wace kalma ake amfani? Shi ne muhimmi. Ba wai mu zo a wannan lokacin namu ba mu ce wai kalmar da mu muke amfani da ita a duniya aƙida ita muke so manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya muna amfani da ita.
Lalle lalle, wannan kuma yana kawo mushkila da yawa.
Wannan yana cikin guraren da da yawan kafafun malamai suka zame. Wannan yasa a saidul Imam qaddasallahu nafsahu zakiya, Imam Khumaini yake cewa daga cikin sharaɗin zaman malamin mujtahidi, dole ya san yare na ma'asumi a lokacin da ma'asumi yayi magana.
ma'asumi yake Sosan gaske.
Da ta'abirin wani malami yana ce muna, yanzu ku zo ku kalla Nahjul Balaga. Ce wallahi maulana, karanta ma Laraba za su gane me Imam Ali yake nufi.
Na wannan zamani.
Da wannan zamanin Larabawan yanzu.
Ba za su Na wannan zamani ba za su gane ba.
Kaga, yana yi muna magana ne a duniyar Larabawar.
Sosai, ba za su gane ba.
A cikin muna a ƙasar Larabawan yake gaya muna, yace ka kalla, ka zo ka karanta ma Larabawa Nahjul Balaga, za su gane me Imam Ali yake nufi.
Wallahi suna buƙatan dole sai ka faɗi musu.
Yace to ɗayan biyu, Imam Ali kuma huɗuba ce yake wa mutane, wanda yake nuna Larabawan wancan lokacin sun san me Imam Ali yake nufi.
Sun san me yake Wannan tabbas haka ne.
Wa illa zai zama Imam Ali yana magana da mutane ba su san me yake faɗi ba. Me yasa Larabawan yanzu ba sa ganewa?
Wannan shine abraz misal.
Me yasa ba sa ganewa?
Na'am.
Wani yana nuna wani larabci suke wanda ba shine larabcin Imam Ali alaihi salam ba.
Wancan zamanin ba shi irin wannan larabcin mu ake ba.
Wannan duk ka aje maganar gargaliya ta shigo, Malam Mustapha, duk ka aje wannan maganar gargaliya ta shigo.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, wannan ina yi mabuɗi ne, amma me ma'anar waliyi? Insha Allah a bahasin mu na sarkin mu'mini yanzu kawai mu abin da ya dame mu wannan hadisi din.
Bari mu zo mu tambayi, mun faɗi dama ka'idan mu masu tafarkin manhajin Ibn Taymiyyah, za mu tambaya su gaya mana. Bari mu tukaita da abin da Allama Albani ya faɗa.
Sosan gaske.
Ku haska mana hadisi gashi nan mai namba 2223.
Na'am.
Ya ce ma turiduna min Ali, inna aliyan minni wa ana minhu wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu unwanin hadisin da Allama Albani yake so ya tabbatar da ingancin shi ko rashin ingancin shi shine ɓangaren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce me kuke nufi akan Ali?
Na'am. Ya canza. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Hakika Ali daga gare ni ne, nema daga Ali ne.
Mhm.
Ali shine waliyin kulli mu'minin ba'di.
Na'am.
Yana so ya tabbatar wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba.
Ko bai inganta ba, na'am.
Wanda kaga wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di shine abin da Ibn Taymiyyah ya ce ƙarya ne. Ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Alaihi wa alihi.
Bai gangaro daga uban tafiya al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi.
Wannan tsakanin baka biyu.
Mhm.
Shi kanshi minni wa ana minhu, me ma'anar shi a lokacin manzon Allah?
Sosai.
Yanzu ka ga wannan kuma wallahi daga cikin matsala har da masoya suna faɗa wannan matsala, Malam Mustapha.
Sosan gaske.
Saboda yanzu zaka ga wani ya ce Ali daga gare ni, ni ne daga Ali. Wannan istilahi ne a lokacin manzon Allah. In aka ce wa ana minhu, fulanin minni ne wa ana minhu, me ma'anar shi a wancan lokacin shi?
Mhm. A wancan lokacin me yake me ma'anan shi?
Me ma'anar shi?
Sosai, sosai.
Muna da buƙatar mu sani. Ya zo ya ce Husainu minni wa ana min Husain, me ma'anar shi?
Wa ana min Hussein. Na'am, dole akwai buƙatan kenan sai mutum ya yi dirasan zamanin da manzo sosan sosan gaske.
Ya buƙatar ya san wancan lokacin wannan kalmar me ma'anar shi. Wannan kuma mutumin da yake karanta fiqhu da usuli zai tarar da kalma ɗaya tana da ma'anoni masu yawa a zamunna mabambanta.
Sosai.
Yanzu ɗauki ijtihadi.
Yanda ya samu ci gaban cikin zamuna.
Kaga ijtihadi ma'anoni da yawa yake da shi a duniyar fiqhu.
Sosai.
Wani lokaci yana nufin mutum ya sha gaban kanshi, manzon Allah ya faɗi saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi.
Mhm.
Wani lokaci yana nufin ƙiyasi, wani lokaci yana nufin in baka samu dalili ba daga Alƙur'ani ka faɗi ra'ayinka.
Na'am.
Wani lokaci yana nufin menene mutum ya yi amfani da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah ya fitar da hukunci.
Da suna wajen samar da hukunci.
Wannan kaga akwai buƙatar, saboda haka lokacin da kaga manzon Allah ya ce ijtihadi, me yake nufi?
Mhm. Mhm. Sosan gaske.
Ma'anar ijtihadi a wannan zamanin
Ko kuma wancan lokacin.
kuma wancan lokacin, lokacin da imamai suka zo suka ce ba mu yarda da kila misali ijtihadi ba, wani ijtihadi suke nufi?
Sosai. Sosai.
Malam yake cewa wannan hadisi din na waliyyu kulli mu'minin ba'di, ya ce za ku taimaka ku haska mana.
Mhm. Na'am, ban san ba ko za su haska mana ta.
Tirmizi ya ruwaice shi, Nisa'i a cikin Khasa'isu ya ruwaice shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, Hakimu ya fitar da shi, Tayalisi ya fitar da shi.
Mhm.
A nan sai ya kawo mana Ibn Addi fil Kamil ya fitar da shi. A nan sai ya kawo mana hanya din da Imamu Tirmizi ko Alhakimu Tirmizi ya fitar da hadisin.
Mhm.
Bayan ya kawo hadisi din, manzon Allah ya ce me kuke nufi akan Ali? Ali daga gare ni ne, ni ma daga Ali ne, ko ni daga Ali ne, Ali daga gare ni ne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ali shine waliyin kullum kowane mumini a bayana. Sai ya ce wa qala Tirmidhi hadithun hasanun gharib la na'rifuhu illa min hadisi Ja'far ibn Sulaiman.
Na'am. Na'am. Na'am.
Qultu wa huwa thiqatun min rijali Muslim وكذلك سائر رجاله، ولذلك قال الحاكم صحيح على شرط مسلم وأقره الذهبي.
Na'am. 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 Wa aqarra Na'am.
علامة الألباني bayan ya kawo ya nakalto abin da Alhakimu Tirmizi ya faɗi a cikin Sunan Tirmizi.
Mhm. Mhm.
Bayan Alhakimu Tirmizi ya ruwaici wannan hadisin, ya ce hadithun hasanun garib.
Na'am.
Kaga a mahanga Alhakimu Tirmizi, marubucin Sunan Tirmizi, yana nufin wannan hadisin ingantacce ne, za a iya dogaro da shi.
Mhm.
Ya ce sai dai ba mu san shi ba sai ta hanyar, sai daga hadisin Ja'far ibn Sulaiman.
Mhm.
Allama Albani, mai ra'ayin kai? Ce qultu wa huwa thiqatun. Shi Ja'far ibn Sulaiman siqa ne min rijali Muslim, yana daga cikin mazajen Muslim.
Muslim. Na'am.
Wa kadhalika sa'iru rijalihi. Sauran mazajen da suka zo a wannan hadisin su ma menene? Duka su kai amintattu ne kuma suna daga cikin mazajen Muslim.
Na'am. Mhm.
Ya ce walidhalika qala al-hakim.
Na'am.
Shi yasa al-hakimin Nishaburi da ya ruwaici wannan hadisin ya ce sahihun ala shart Muslim.
Mhm.
Wa aqarrahu az-Zahabi. Zahabi da ya zo ta'aliki akai, Allama Albani ya ce Zahabi ya ce abin da hakimu ya faɗi cewa hadisin nan ya inganta a sharaɗin da Muslim yake inganta hadisi daidai ne.
Na'am. Na'am.
Amma tare da haka Ibn Taymiyyah ya rufe fuska, ya ce ƙarya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi.
Kuma gashi su waɗannan kuma To fa.
Wai ƙirƙirarre ne. Ta ina?
Wanda ya kamata a ce ma ya ce akwai waɗansu maluma ga ra'ayinsu akan hadisin.
Lala, na abin da na gaya ma dama ba bahasi ba ne ilmi ba. Bahasi ne na sakin zantuka a saman iska. Ba bahasi ne.
Kuma wannan Da gaske yana tabbatar da maganan Zahabi cewa mahafuzati ne ya rubuta.
Eh, abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi, ya kamata ya muraja'a kafin ya gani.
Da gaske da ya yi muraja'ar littafai da zai ga wannan.
Ɗayan biyu ne. Illa kawai ni ana wa ra'ayi, Malam Mustapha, Ibn Taymiyyah da gangan yake yi. Wallahi ya sani, ba wai bai sani ba ne, amma shi yana so ya ruɗe mai karanta littafin shi ne, kuma sai yake karanta zamani.
Sosan gaske.
Cewa ya kamata yi lissafin wannan ra'ayoyin, nan gaba zan iya zama makaranta.
Sosai.
Lokacin da na zama makaranta, zai iya yiwuwa Muslimu da Sahihu Muslim, Bukhari da sauransu, a samar da zamanin da fa littattafan nan za su iya zama hannun kowa.
To in kuma suka za hannun kowa, za a yi bincike.
In suka zama hannun kowa, ya zamani zai hukunta ni?
Sosai.
Ya kamata yi wannan lissafin.
Tabbas haka ne.
Amma duka bai yi ba. Sai ya taƙaita kwakwalwar shi ya kewaye ta Da iya al'ummar da yake magana da su, wanda kuma abin da yake nuna mai kada'an za a yi, Allama Hilli da yake kawo su, yana kawo su ne da sunan sun inganta a duniyar sunna.
bakin waɗanda yake magana da su. Sosai.
Ya kamata ya san cewa la aƙalla ko a zamani na, in na fita wannan kewayen mutanen da nake rayuwa da su, za su iya gano abin da nake faɗi ba daidai ba ne.
na waɗanda nake magana da su sosan gaske.
Amma Ibn Taymiyyah bai yi ma wannan abin da muke kaddarawa hisabi ba. Sannan jahilan da suke ihu da kuwa a ƙasashenmu, su ma sai suka hau tafarkin Ibn Taymiyyah, suka ce Shekul Islamu ne, mun yarda da shi, wa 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 wa, ba zai faɗi ƙarya ba.
Suka rintsa ido su ma.
Suka runtse idanunsu, suka zo suka yi ta ihu akan Minhajus Sunna. Me a cikin Minhajus Sunna ɗin? Me a cikin shi ne? Su zo su gaya mana me a ciki na ilimi. Wallahi kila wa kala ne, da harigido, da fita maudu'i, da ƙaryata daidai, da zage-zage, malam.
To insha Allah.
Wannan ya kamata su zo su kalli waƙi'u ne kafin su ɗaga shi.
Wanda kuma shi abin da ya kamata a yi.
Su ma Ya kamata su yi ma wannan zamanin hisabi, cewa mu da muke ta zuwa muna shehu, shehu, shehul Islam, shehul Islam, ya kamata kafin mu yi shehul Islam mu tsabbatar da abin da za mu faɗi wani abu ne da nan gaba in an ɗora shi a teburin bahasi ba za a iya sauke shi ba. Amma ba su yi wannan hisabi.
To kuma kaga Su ma sun bi saniyar gaba inda ta sha ruwa.
Sun bi shehu, shi yasa na faɗi. Dama ai a tafe suke tafiya. Dama makahi ne alhaku wal insafu.
Sosai.
Mafi yawan su wallahi jagora ake masu. Ko da kuwa an bashi lakabin profesa, dokta, allama, fil a'amil agalab ɗaiɗaiku ne a cikin su masu dawowa su girmama hankalinsu da karatunsu. Ban ce babu ba, akwai su alhaku wal insaf masu girmama iliminsu, su zo su yi bincike, kuma bincike na Allah da Annabi, ba bincike na tasubanci ba. To a ina Allama Albani ya faɗi Silsilatul Ahadis as-Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha.
To ku nuna inda ya zo
Marubucin littafin shine Nasiruddin Albani. Bugun Maktabatul Ma'arif ne lin Nashr wa Tawzi' Riyad. Bugu na farko. Littafin yana da juz'i 6, juz'i na 5, shafi na 261.
To akramakallah, muna godiya sosai, da fatan masu kallon mu sun amfana da wannan bahasi. Kamar yadda muka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah malam zai dora daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Kogin ilimi Aliyu babban bahari, ƙofar ilimin Annabi babban masani. Farko sunan Tabara Allahu gwani, shi ɗaya ke yanda ya so ba mahani. Karen ilimi ka ba mu haske da sani, zan waƙe Imam Aliyu babban masani. Karo tira ga Sidi tekun masana, manzan Allah Rasulu shi mahiruna.
Don mujiya, sai mun kai gaisuwar mu ba ma gajiya. Malam ya hankuri da shirin makiya, Shehul Mazalum Imamu ya tara sani. Sai da mun jaddada muna tare da kai, hanyar Allahu kai ka dora mu a kai. Dukkan makiyinka sun buga sun gaza kai, a cikin ilimin suna ga sun sha lahani. A yau manufar mukan rikon alƙalami, ba kai ya ce ba kun ji ko wahani. Waka ce gun Aliyu babul ilimi, in har baka san shi ɗin ba ya nemi gwani. Banza ko ban faɗi ba ai ba ta kunu, ya sha ne daga annabi sai.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Muna dai taya ku murna akan maulidin Imamu Ali alaihi salam. Akramakallah, kuna mana karatu wanda lokaci ya datse mu muka je hutu. Bismillah ku.
Malam Mustapha, kafin mu tafi hutu mun yi ishara da nuni da cewa Allama Albani ya inganta wannan hadisi din. La aƙalla a matsayin misali, tunda mun faɗi misalsalai ne muke bugawa.
Na'am. Sosan gaske.
Mun kawo bayan ya kawo na hadisin da ya zo a cikin Sunan Tirmizi, ya tabbatar da ingancin hadisin akan sharaɗin Bukhari.
Mhm.
Wannan daga nan Allama Albani ya ci gaba da bayanin hanyoyin da hadisi ɗin ya zo, wanda a haska mana daga cikin hanyar yake cewa, yana magana na Tayalisi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala li aliyin anta waliyyu kulli mu'minin ba'di.
Na'am. Na'am.
Wa akhrajahu Ahmad wa min tariq al-Hakim wa qala sahihul isnad wa min tariqihi al-Hakim wa qala sahihul isnad wa wafaqahu adh-Dhahabi wa huwa kama qala.
Mhm. Na'am.
Kaga wannan hanyar ita ma ya ce ingantacciyar hanya ce.
Na'am. Na'am.
Hakimu ya inganta, Zahabi ya yi ta'ayidi, shi ma ya zo ya ƙara tabbatarwa, ya ce abin da suka faɗi gaskiya ne.
Mhm. Na'am.
Wannan bayan ya gama kawowa, wannan zai zama hanya ta ƙarshe. Kaga mun fara da ta farko da ta ƙarshe.
Na'am.
Sai Allama Albani yake cewa famin al-ajibi haqqan an yatajarra'a Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ala inkari hadha al-hadisi wa takdhibihi fi minhaj as-sunnah kama fa'ala bil hadith al-mutaqaddim hunak.
Mhm. Na'am. Mhm. Tofa. Na'am.
Ce wallahi akwai ban mamaki haƙƙan, matuƙar zaka girmama iliminka da karatu, zaka tarar da kanka wai me yasa Sheikhul Islam yayi ƙarfin hali ya ƙaryata wannan hadisi.
Mhm. Na'am. Sosan gaske.
Yace kamar yadda imaman kuntum maulahu fa hadha Aliyun maula.
Mhm.
Da wani dalili? Allama Albani yana ta mamaki.
Sosan gaske.
Amma akwai mamaki, Malam Mustapha, alhaqqu wal insafu, wanda ya kalli manhajin Ibn Taymiyyah ba zai mamaki ba.
To ba zai yi mamaki kusan gayata ma yurja minhu kenan.
Dama dole ya haka, malam, dole ya haka.
Mhm. Abin da yake tsammani yayi ne.
Za mu faɗi me yasa Ibn Taymiyyah yake yin haka.
Mhm, mhm.
Akwai wata mabna, wani abu da Ibn Taymiyyah ya gini a kai wanda masu mamakin me yasa Ibn Taymiyyah yake yin haka ba su yi la'akari da wannan ba.
Na'am. Sosan gaske.
Da sun yi la'akari za su gane da gangan yake yi. Daga ciki Ibn Taymiyyah ya ɗauka fa wanda ya fi falala, kama daga yawansu
Mhm. Sosai.
da kuma abin da suke ɗauke da shi, lazimi ne ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mhm. Alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da ya ɗoru a asasi sosan gaske.
Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da yasa Ibn Taymiyyah ya rufe idanun shi. Shi yasa tun farko ya ce adadin falala Ali alaihi salam ba su da yawa, adadin falaloli ne da za ka yi lissafa su da yazan hayara.
Masha Allah.
Amma na Khalifa Bakar masu yawa ne.
Mhm.
Wanda in ya zo ya kalli waƙi'u, to yanzu kai ka adance su ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Kuma ga sunan cike da duniya.
Ga su nan cike da duniya.
Malam.
Ya za ka yi da su? Kawai sai ya zo rinka ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Me yasa Ibn Taymiyya matuƙar na yadda da su, lazimi ne in yarda Imam Ali alaihi salam shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ni kuma ba zan yarda ba. Wannan shi yana daga cikin dalilan shi. Shi yasa baban mamaki da kuma malaman sunnan da yanzu suka samu sauƙi suna faɗin wannan, ba sa da irin wannan tunanin na Ibn Taymiyya.
Sosan gaske.
Ba su ɗauka dole Khalifa Abubakar yana da Ali ba.
falalolin da sun fi na Imam Ali.
La, mun yadda Imam Ali yana da falaloli, amma Khalifa Abubakar shine khalifa. Sai suka hutar da rayuwar.
Wallahi, wannan matsalar sun wuce.
To, Ibn Taymiyya da ya zo ya dora ma kanshi lazimi ne khalifan manzon Allah ya fi kowa, akwai buƙatar duk gurin da yake nuna Imam Ali alaihi salam ya fi Khalifa Abubakar, ya soke wannan karama din ko ya tada ma'anarta daga ma'anarta ya bata wata ma'ana. Me ya ajib a ciki? Ba ajib, mabna ce da ya ɗora kanshi.
Shi akan wannan yake, shi akan shi gina aƙidan shi.
Sannan kaga wanda yake nuna aƙidar shi, ba shi abin da ya dame shi ba wai dalili da hujja ba fa.
Na'am, kare aƙidan shi yake.
La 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 Kawai menene zai taimaka ma aƙida ta, gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, kawai akan shi Ibn Taymiya yake tafiya.
To fa.
Kuma aje a yi bincike, babu za'ida, ba ƙarya a cikin abin da muka faɗi akan Ibn Taymiya. Abin da bai yi hisabi ba, mu mun yi shi hisabi. Mun san cewa nan gaba, sawa'un masoya ko makiya, abubuwan da muke faɗi alwalaya wala muna da yaƙini za a ɗora su a teburin ba'asi.
Dole
a ce Judi yayi caji nan, a ce Judi ba daidai ya faɗi ba. Wala mun yi ma wannan hisabi. Mun yi mishi hisabi, Malam Mustafa.
Sosan gaske.
Shi yasa ba ma zuwa mu faɗi magana a saman iska ba, mu ce ba a ma tuntuɓen harshe ba. Ba mu ce a binciken mu ba za mu takaita ba, za mu iya takaitawa a bincike.
Sosan gaske.
Amma da ta'abirin wani malamin mu, Allah ya ji kanshi, ba dan ya rasu ba, yake cewa ba aibi ba ne ɗalibi ya yi magana ya zama an yi naƙadinta, an yi gyaran fuskanta.
Kusan abin da yake ma sananne ne.
Ya ce aibi shine ya zo ya yi magana ba tare da ya yi bincike ba. Wannan mabnan da muka yi imani da
Sosan gaske.
Malam Mustapha, a ina Allama Albani ya faɗi wannan magana ɗin? A bisa ɗabi'a zai zama a Silsilatul Ahadis a Sahiha ne wanda muka haska, tunda mun faɗi a ƙarshen maganar hanyoyin da ya kawo na hadisi ɗin.
Na Hadisi, na'am.
Wannan Silsilatul Ahadis Sahiha na Allama Albani, gashi nan bugun Maktabatul Ma'arif da Nashar wa Tawzi ne, wafatin shi shekara ta 1420, a bugun Riyad ne, a bugu na farko. Littafin yana da jizi'i 6, jizi'i na 5, shafi na 263. Wannan za mu wadatu da wannan. Wannan zai zama cewa misali na biyu na hadisin da a duniyar karatu ya inganta, ya tabbata, amma Ibn Taymiyya ya rufe fuskashi da idanun shi, ya aje ilimi a gefe saboda kawai yana da alaka da Imam Ali alaihi salam, ya ce karya ake. Misali na uku, Malam Mustapha. Ko haska muna ibarar shi. Ya ce wa kadhalika qawluhu wa sadda al-abwaba kullaha illa baba Ali, fa inna hadha mimma wada'athu ash-shi'a ala tariq al-muqabala. Fa inna alladhi fi as-sahihi an Abi Sa'id عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال في مرضه الذي مات فيه: إن أمن الناس علي في ماله وصحبته أبو بكر، ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا، ولكن أخوة الإسلام ومودته لا يبقين في المسجد خوخا إلا صدت إلا خوخة أبي بكر. رواه ابن عباس أيضا في الصحيحين. شيخ الإسلام yake cewa haka faɗa Allah Hilli, manzon Allah ya ce a rufe ƙofofi ga baki ɗaya illa ƙofar Ali. Ya ce shi ma wannan menene? Ƙarya ne. Ku lura masu kallon mu, ba fa yana ta cewa wai mai rauni ba ne. Hadisi mai rauni a duniyar karatu ba sunan shi ƙarya ba fa.
Yana da samuwa. Na'am, yana da samuwa.
Balma wani lokaci akan amfana da a ƙarfafa wani abu da ya tabbata ta wata hanya.
Da shi a ƙarfafa shi.
Amma duka waɗannan da muka buga misalsalai, shi yana cewa ƙasasan ƙarya ne. Wannan malaman sunnan nan da yake take faɗin cewa sun sani ƙarya ne, kuma suka zo suka cika littattafan suna da waɗannan hadisan.
Kuma lalle ya kamata su kan su malaman sunna su hito Su yi gyara ga waɗannan maganganu, saboda idan ya kasance duk abin da ya ƙaryata na hadisai ingantattu, kenan zai zamanto akwai tumƙa da warwara cikin maganganunsu.
Wallahi Malam Mustapha, ai wannan ya sa malaman na Allah da Annabi a guraren mu, malaman da za su iya yin wannan aikin ɗayan biyu ne.
Na'am.
Ko dai suna yi sautin su ba a bari a ji shi, ko kuma sun sani ba daidai ba ne suna yi, amma sun keɓance shi a iya wani zaure.
Sosai.
Saboda ka san meye mashkila, musamman wannan zamanin da ya zama mafi yawa ka lura sakamakon salafiya suna cewa wajibi ne a bi shugaba, a yi mishi da'a, ya gyara ko ya lalata, duk kafircin da ya da duk zaluncin da ya dole a bi shi.
Sosai.
Wannan a bisa ɗabi'a kullum zaka ga ko ina inda akwai shugaba zaka ga su ne suke Saboda haka masallatai gwamnati ta ce to a samu a karam kala.
Suna ɗamfare da shi.
Kuma wala wannan lokacin shugaban ba bai san wallahi wai jahilai ba ne, wallahi ya ɗauka da gaske malamai ne.
Ya sani, ya sani sosai.
Ya zai ɗauka da gaske malamai ne, a bashi wannan masallacin, a bashi wannan, sun cika duniya da ihu, ka ce ba wani mai ilimi a duniyar nan ba su ba. Mutumin nan da ba alaka, ba su da wani alaka da salafiya wahabiya, an ɗauka su an ɗora su akan aqidar menene salafiya wahabiya. Allah maulana, kamar birnin Shehu, Allah me alakar Sakkwatawa da salafanci malam?
Wallahi.
Allah jikokin Shehu me alakar su da salafiya? Amma kana jin mutum ya fara magana, kana jin magana shi, ka san magana Ibn Taymiyya yake raddadawa, ya ɗauka addinin musulunci ne.
Ba inda suka haɗu. Sosai.
Wa illa me alakar Shehu Dan Fodio da salafanci?
Ai ba su ma haɗuwa.
Me alakar ɗariƙa da salafanci ne malam?
Ba ko kusa.
Ka ɗan ɗariƙa waye gari yana magana, yana maimaita magana da menene salafiya wahabiya suke faɗi, magana Ibn Taymiyya yake cewa wa kadhalik zancen Allah mahilli na cewa manzon Allah ya san an rufe dukkan ƙofofi illa ƙofar Ali alaihi salam, wato ƙofar shi da ta Ali.
Na'am.
Har aka zo aka tambaye shi, me yasa ka rufe ƙofofin nan sai ta Ali? Ya ce ba ni na rufe ba, ba ni na buɗe ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya rufe, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe.
Na'am.
Ibn Taymiyya ya ce fa inna hadha, wannan hadisi din yana daga cikin hadisan da 'yan Shi'a suka zo suka kirkira.
To fa.
Shekul Islam, me yasa 'yan Shi'a suka kirkire shi? Yace saboda ya zo hadisi ya zo akan falalar Khalifa Abubakar yana da irin wannan. Wannan yasa 'yan Shi'a suka kasa tahammuli, suka ga akwai buƙatar alima su kirkira mishi irin wannan falala.
Na'am.
Me dalilinka? Kaga yanzu ya ce na farko da awa na farko 'yan Shi'a suka kirkire shi. Me yasa 'yan Shi'a suka kirkira? Saboda Khalifa Abubakar yana da irin shi. Wannan kaga duk yana da buƙatar ya kawo dalili, a ina ya samu, me yasa ka faɗi wannan zancen? Ya ce fa innal ladhi fi sahihi, saboda abin da ya zo a ingantaccen hadisi an Abi Sa'id a daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar ma Khalifa Abubakar da irin wannan muqami din.
To. To fa.
Kuma shine abin da Ibn Abbas ya ruwaita a cikin menene Bukhari da Muslim. Wato shine Bukhari da Muslim suka ruwaita.
Na'am.
Saboda haka ƙa'ida, tunda Khalifa Abubakar yana da irin wannan falalar, akwai buƙatar Ibn Taymiyya ya ce ko kusa fa Ali alaihi salam bai da irin wannan.
Sosai.
Da wani dalili? Da dalilin Khalifa Abubakar yana da irinta. Aya Alqur'ani ce cewa duk falalar da Khalifa Abubakar yake da irinta, bayan da za a Imam Ali alaihi salam ya zama yana da irinta.
Bakar yake da ba wanda zai samu irin. Na'am.
Masu haska mana su haska mana mai ta'aliki da ya zo. Abinda nake faɗi malam Allah dokta ya ce aure da Ibn al-Jauzi hadha al-juz'a min hadisi Amr ibn Maimun al-mawdu'i fi al-mawdu'at wa hakama alayhi bil wada'i وذكر أن هذا الحديث من هذا الطريق وغيره حديث موضوع، ثم قال: فهذه الأحاديث كلها من وضع الرافضة، قابلوا بها الحديث المتفق على صحته في سد الأبواب إلا باب أبي بكر.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mai ta'aliki mutumin wannan zamanin ne, littafan da na hadisi akwai su, me yasa ba za ka je kai bincika ba?
Na'am.
Da gaske akwai su, kuma hadisan nan sun inganta ko ba su inganta ba, maudu'ai ne ko ba maudu'ai ba ne? Ya kamata wannan dokta din ya je ya bincike.
Sosan gaske.
Sai ya ce aure da Ibn Jauzi, wannan yake nuna ma yana tafi ne idanun shi a rufe suke a nan gurin. Ya ce Ibn Jauzi ya fitar da wannan juzi'i na hadisin Amr ibn Maimun al-mawdu'i, shi ma ya sifanta shi da menene?
Sosan gaske.
Kirkirarre. A ina ya wurga shi?
Na'am.
Fil mawdu'at, a cikin mawdu'at, hadisan da aka kirkira. Wa hakama alaihi bil wada'i, ya mishi hukunci da cewa kirkirar shi akai.
Na'am.
Wa zakara, ya ambata cewa wannan hadisin Ta wannan hanyar da wata hanyar hadisi ne kirkirarre. Duk mun ji ya faɗi sun maza, me dalilin shi? Me dalilin shi? Ya ce sun maƙala, sai ya ce fa hadhihi al ahadithu kullaha. Saboda haka haka kawai fa Ibnu Jauzi ya sha iska ya musu hukunci da maudu'i. Ya ce fa hadhihi al ahadithu kulluha, saboda haka duk waɗannan hadisan min wada'ir rafida, yan shi'a ne suka zo suka kirkire su, suka zuba su a cikin littafan sunna. Limamai a duniyar karatu a sunna suka zo suka rinka ruwaita su a littafansu.
Na'am, to su kuma me matsayin su?
Qabalu bihal haditha. Me yasa suka yi haka? Suna so su fuskanci wannan hadisin su sama ma Khalifa Abubakar kishiya, saboda akwai wani hadisi muttafaqun wanda malamai sun yi ittifaki akan ingancin shi, saddul abwaba illa baba Abubakar. Dan Allah dan Annabi. A nan da can ma za ka ji jahilan su ma suna maimaita irin wannan. Dan Allah, da wani dalili? Ta ina kuka gano? Me dalili me tabbatar da yan shi'a suka yi haka? Ba haka kawai zaman iska kuce yan shi'a suka yi ba.
Ya kamata ne a ce ga dalili kuma ga wanda
Sannan wa ya ce ka'ida ce a duniyar karatu, duk lokacin da aka ce Khalifa Abubakar yana da falala, ba zai yi Imam Ali alaihi salam yana da irin ta ba?
Sosai.
Wa ya faɗi wannan ka'idar?
Ya kamata a tabbatar ne.
Da wani dalili? Sannan idan ɗaya daga cikin hadisan nan ƙirƙirarre ne, me yasa aka inganta na Khalifa Abubakar, aka ce na Imam Ali alaihi salam ne ƙirƙirarre? Da wani dalili? Alhali in ka kalli tarihi, dalilai suna hukunta cewa na Imam Ali alaihi salam ya zama shi ne tabbatacce. Duk wani da ya zama yana da akasin nashi, mu yi mishi alamar tambaya. Mu je makaranta tarihi, me Muawiya yasa aka yi? Ba wata falala ta Ali alaihi salam da bai sa aka sama ma wani sahabi irin ta ba.
Sai da ya ƙirƙira mata kishi. Sosai.
Tarihi ya tabbatar. Shi yasa wani malami ya ce mu zo mu yi makanmu insafi, mu zo mu ɗaura hadisan nan guda biyu, mu kaddara dole ɗaya daga cikinsu ya zama maudu'i. Wanne ne maudu'i?
Na'am, a ayyana.
Wanne aka ƙirƙira? Wanne dalili yake taimako? Na Imam Ali ne aka ƙirƙira ko na Khalifa Abubakar?
Ko kuma wancan na Abubakar,
Wallahi malam, daga nan ya shiga da kawo dalilan shi masu cewa wanda a ƙarshe ya kai ga natija alhaqqu wal insafu, ko da ko Muslimu da Bukhari sun ruwaita, amma dalili da hujja yana hukunta in dai sai mun ce wani daga cikin waɗannan hadisan ƙirƙirarre ne.
Sun ruwaito shi. Ɗayansu maudu'i ne to.
Wannan da Muslimu da Bukhari suka ruwaita shine ƙirƙirarre, ba na Imam Ali alaihi salam ba. Amma ni ba ina cewa abin da ya faɗi daidai ba ne. Me dalilan shi? Wannan bahasin shi mu haɗu a sarkin muminai.
Mu'minai.
Mu yanzu kawai muna so mu ce wannan hadisin da wani dalili Ibn Taymiyya
Ya ce wannan hadisi na ƙarya ne?
Kirkirar shi akai. Wai yan shi'a suka kirkire shi saboda suna so su menene? Su kishiyanci falalar Khalifa Abubakar. Wannan mai sharhi wa mai ta'aliki kamar yana so ya ce muna ku sani Ibn Taymiyya ya ɗauka ra'ayin wane ne? Ibn Jauzi ne. Ku haska muna ina Ibn Taymiyya faɗi wannan magana. Min Haji Sunna Annabawiyya fi naqd kalam Shi'a ala Qadariyya, marubucin littafin Taqiyuddin Ibn Taymiyya. Wannan dai littafin da muka saba haskawa ta haƙiƙi Muhammad Rashad Salim ne, wanda kaga dakta ne.
Sosai.
Ka'ida ta ilimi yana buƙatar ya je ya binciken waɗannan hadisi.
Ya kamata duk ya bibiyi waɗannan hadisan sosan gaske.
Ya bibiye su da gaske, ya gani haka ne ko ba haka bane. Bugu na farko shekara ta 1406, wanda daidai da 1986 miladiya. Littafin yana da juzi'i 9, juzi'i na 5, shafi na 35. Malam Mustapha, insha Allah subhanahu wa ta'ala, a bahasinmu na sarkin muminai za mu kawo hanyoyin da wannan hadisin ya zo, sannan mu faɗi ra'ayin malamai a kai.
A kai shi.
Amma yanzu kawai da mun faɗi muna buga misali ne, za mu buga misali da wannan da kuma naƙadi da gyaran fuskar da Ibn Hajar al-Asqalani yayi, saboda mun faɗi zai zama shaida mu wa shahida Min ahliha.
Asqalani yayi, sosai. shahidun min ahliha.
Ku haska mana. Yace al-hadithu thani wa thalithu. Hadithu saddul abwaba illa baba Ali ذكره من رواية سعد ومن رواية ابن عمر. قول ابن جوزي إنه باطل وإنه موضوع، دعوى لم يستدل عليها إلا بمخالفة الحديث الذي في الصحيحين. وهذا إقدام على رد الأحاديث الصحيحة بمجرد التوهم. ولا ينبغي الإقدام على الحكم بالودع إلا عند عدم إمكان الجمع. ولا يلزم من تعذر الجمع في الحال ألا يمكن بعد ذلك، إذ فوق كل ذي علم عليم.
Na'am. Mhm. Na'am.
وطريق الورع في مثل هذا ألا يحكم على الحديث بالبطلان، بل يتوقف فيه إلى أن يظهر لغيره ما لم يظهر له.
Na'am. Na'am. Mhm.
وهذا الحديث من هذا الباب هو حديث مشهور له طرق متعددة، وكل طريق منها على انفرادها لا تقصر عن رتبة الحسن، ومجموعها مما يقطع بصحته على طريقة كثير من أهل الحديث.
Mhm. Na'am. Walahu. Mm. Na'am. Na'am.
وأما كونه معارضا لما في الصحيحين فغير مسلم، فليس بينهما معارضة.
Na'am. Na'am.
Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa hadisi na biyu da na uku, hadisin saddul abwaba illa baba Ali, ku rufe ƙofar kowa sai ta Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Sai ta Imam Ali.
Ya ce ya ambaci wannan hadisin ne daga ruwayar Sa'ad da kuma Ibn Umar.
Mhm. Na'am.
Ya ce daga nan kaga bahasi zai zo, wannan shi yana so ya fara iskali daga tushe, yanzu shi ba ma Ibn Taymiyya zai waye, a ina Ibn Taymiyya ya nakalta zancen nashi, bari ya je can.
Na'am. Sosan gaske.
Ya ce qaul Ibn Jauzi, maganar Ibn Jauzi innahu batilun, cewa batili ne wannan hadisi din, wa innahu mawdu'un, cewa wai kirkirarren hadisi ne.
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am.
Yace da'awa lam yastadil alaiha, magana ce da ya saki a saman iska bai kafa mata dalili ba.
Na'am. Na'am. Wanda ya kamata tun da ya ce ya ce batil ne ko batacce ne, to ya ga saboda dalili kaza.
Ya kamata ya kawo dalili, ya kawo dalili, ya kawo dalili.
Sosai.
Sai mu duba dalilan shi, idan sun yi sai mu karɓa, idan sun yi sai mu ruguza su, idan ba su yi ba sai mu ruguza su.
Mhm. Mhm.
Me dalilin ka?
Tabbas.
Haka kawai ka ce mana kirkirar shi, yan shi'a suka kirkire shi.
Mhm. Na'am.
Dan Allah dan Annabi.
Kuma 'yan shi'a suka kirkire shi, a ina suka kirkire shi, waye faɗi haka nan? Ya kamata duk ya kawo wannan.
Ya ce bai da wani dalili illa bi mukhalafatil hadith allazi fi sahihaini, face wannan hadisin ya zaba ma abin da ya zo a Bukhari da Muslim. A duniyar karatu muna da wata ka'ida ce mai cewa duk hadisin da ya zo yana ɗauke da ma'anar da ya saba ma abin da Bukhari da Muslim suke, ku samu bango mai kyau ku buga shi.
Buhari
Akwai wannan ka'ida a duniyar karatu.
babu, babu.
In ma akwai ta, ita ma me dalilin ta? Wa ya faɗe ta?
Sosai. Mhm.
Me ta madogararta?
Na'am.
Ya ce wa hadha iqdamun ala raddil ahadith sahiha, wannan wani abu ne da mutum yake yi na raddi na ingantattun hadisai bi mujarradi tawakkumin, da kawai mujarradin soke yi burutsin da yake a cikin kwakwalwar shi.
Bro. Mhm.
Haka kawai ka sha iska ka ce wai saboda yan shi'a suka kirkire shi ya saba ma abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari mai ɗauke da falal Khalifa Abubakar, suna so su kishiyance Khalifa Abubakar, Allahu akbar, ba sa son Khalifa Abubakar, la ilaha illallah, la mushkila, ya kai masoyin Ali.
Na'am. Shikenan.
Wa ya ce in Ali yana Khalifa Abubakar yana da falala ba zai yi Ali yana da irin ta ba? A ina ka samu?
Ina da wani dalili sosai.
Da wani dalili? Da wani dalili? Ya ce wala yanbaghi al-aqdamu ala al-hukmi bil wada'i, bai kamata ya irin wannan hukuncin ba. Ya ce wai kirkirar shi aka yi. La aƙalla in ma zai yi mun in yarda da ka'idar da ya faɗi shine inda adamil imkanil jam'i, a lokacin da ba zai iya hadawa ba, lokacin da ba zai iya tabbatarwa Ali na da ita ba, Khalifa Abubakar yana da ita ba, a gurin da ya auku masallaci ɗaya ne ya auku, ko masallacin da ya auku na Ali daban, masallacin Abubakar da ya auku daban, me ya alama a lokacin da ba zai iya haɗa ba.
Na'am. Na'am. Mhm. Na da.
Sannan mu a ra'ayina na faɗi, wannan ra'ayina ne,
Na'am. Mhm. Mhm.
a lokacin da ba zai iya haɗa su ba, waye ce ta Ali ce ƙirƙirarra? Da wani dalili?
Na'am.
Shi ma yana buƙatar dalili.
Dole sai ya kawo dalilan shi da waɗannan dalilai ne ya kai ga cewa wannan ruwaya ce Na'am.
Da wani dalili ya kai ga wannan natija? Amma mujarradin Bukhari da Muslim sun ruwaita a duniyar karatu alhaq wal insaf, wallahi wannan ba hujja ba ne. Wa ya ce abin da Bukhari da Muslim suka ruwaita dole ya zama shine daidai?
Mhm. Mhm.
Wannan maƙula din talaqqatuhum al umma bil qabul, maƙula ce da Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci wani malamin da ya tabbatar da ita ba.
Mhm.
Nan gaba kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halicci shi ba.
Mhm.
Ba wani malami da sunan karatu, ni ban ce da sunan harigido ba, da zai zo ya tabbatar da cewa wai al'umma kacokaɗin al'umma sun karɓi Bukhari da Muslim.
Na'am. Na'am.
Wallahi wata makula ce da ba wanda zai iya tabbatar da ita a duniya karatu.
Na'am, Allahumma illa wannan al'umman sai waɗansu mutane ne suke
A lokacin da kuma muka samu mutum ɗaya ya saba, Allama Albani yake cewa ba wani dalilin mu ce la tashtami'u ummati ala dalala tana akan waɗannan mutanen, saboda mutum ɗaya zai iya zama menene shine akan daidai.
To bata Sosan gaske.
Waye ce la tashtami'u ummati yana nufin aksariya, aksaruhum la ya'qilun la ya'lamun. Gashi nan duk inda Allah ya faɗi aksaruhum Wallahi duk inda Allah ya faɗi mafi yawa zaka tarar da menene sifar su mara kyau ce.
la ya'lamuna al-haqqa. Na'am.
Allama Albani yake cewa ko mutum ɗaya muka samu, yace ka daina magana wannan al'umman, mu samu sahabi 100, mu kaddara sahabbai ga baki ɗaya 100 ne.
Na'am.
99 su tafi a ra'ayi ɗaya ya ce ba daidai ba ne. Wannan yana nuna la tashtami ummati ba za ta tabbata akan wani menene waɗannan ba.
Akan wannan da ya ce Sosan gaske.
Saboda zai iya wannan mutum ɗaya shine daidai.
Shi da ya tafi shi ya fahimci a saƙon da
Ya ce kuma a lokacin da ya tabbata shine daidai, dama akwai maganar da take cewa mutum ɗaya jama'a ne idan gaskiya tana tare da shi.
Yawwa.
Wallahi malam, to da wace makula shi kanshi muƙaddara ba zai iya jam'in su ba, ya tabbatar da cewa a lokaci ɗaya an ce na Khalifa Abubakar an rufe ƙofofi illa nashi, na Imam Ali an rufe ƙofofi nashi, muƙaddara ba zai iya jam'i ba, da wani dalili za a ce na Imam Ali alaihi salam ne aka ƙirƙira?
Na'am.
Ni ba ina cewa wai dole na Khalifa Abubakar bane, amma kowanne ka zaɓa kana buƙatar dalili.
Dole ka dogara da wani dalili ne sosai.
Dole da dalili, ba haka kawai ka zaɓi wanda ya ma ba. Yake cewa a lokacin da ba zai iya yiwa a jam'i ba.
Yanzu afuwan malam, za ku iya ƙare mana jawabin cikin minti
A dunkule yake cewa a lokacin da wani ya ce to ai yanzu ba za mu iya jam'i ba, ya ce dan yanzu ba za mu iya ba, ya gaya ma nan gaba Allah subhanahu wataala ba zai halicci malamin da zai wannan jam'i ba. Kai ne ba za ka iya ba, assalamu alaikum, ba za ka iya ba.
Na'am.
Shikenan, wa fawqa kulli dhi ilmin Alim.
alim.
Yace a dunkule in muka tattara waɗannan hanyoyin da hadisin nan ya zo, na farko wannan hadisin shine mashhuri Na Imam Ali ne duniyar karatu ya shahara, ba wanda Bukhari da Muslim suka ruwaita ba.
na Imam Ali.
Na biyu, kowace hanya in muka bi ta ɗaya biyu, ku ɗaya ɗaya ɗaya, za mu tabbatar da hanyoyi ne da a duniyar karatu mafi ƙaranci ka ce hanya ce kyakkyawa.
Na'am.
Wato hanya ce ingantatta, za a iya kafa hujja.
Sosai.
Ya ce in ka haɗa su gabaki ɗaya za ka samu yaƙinin ƙada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Ina jaddadawa, ni ba ina cewa kada wani ya ce juri ya ce na Khalifa Abubakar aka ƙirƙira, la la la, ni yanzu ba bahasi na bane.
Na'am.
Akwai masu ra'ayin cewa da gaske nashi aka ƙirƙira, amma me dalilan su? Mu haɗu a sarkin muminai. Kuma yanzu ni ba zan ce ra'ayin su daidai ne ko ba daidai bane, sai mun kawo dalilan su mun zube a bayan ƙasa a doron bahasi an tabbatar da wanda yake daidai.
Sosai.
Wannan a dunkule a taƙaice, malam.
Muna godiya akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allah, masu kallon mu, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Kamar yadda aka saba, insha Allah za mu je hutu, wanda in muka dawo lokacin ku ne da za ku bada gudunmuwa. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Marhaban da maulidin Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Ubangijin mu al'ali.
Ali.
Warwaran dukan kulli.
Ali.
Yarda na baje koli.
Ali.
Magana akan Ali.
Ali.
Domin a gane wane ne Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Rabu ruwan salatanka.
Ali.
Ka yi shi kan masoyinka.
Ali.
Al-Mustapha amininka.
Ali.
Da 'yan gidansa tsarkaka.
Ali.
Hassan, Hussein, Zahra'u Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
A gaida makusantansa.
Ali.
Masu isa irin tasa.
Ali.
A so su ne faladansa.
Ali.
A bi su ko umarninsa.
Ali.
Dukan mabi na biya riƙe Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
To ni bakar ku zarge ni.
Ali.
Aliyu na riƙe tsani.
Ali.
Da shi kaɗai nake joni.
Ali.
Da shi fa na yi imani.
Ali.
Kofar na biyu wane ne? Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Zan magana kaɗan kan shi.
Ali.
A matsayin da an bashi.
Ali.
Idan akwai ya tamkar shi.
Ali.
To wani sai ya kawo shi.
Ali.
A gunmu daga Sai Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Shi ɗan uwan ma'aiki ne, A nasaba ƙaninai ne, Gashi mijin ɗiyatai ne, Gashi wasi na manzo ne, Ko daga nan ina tamkar Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
Ni sai na rasa mai zance ga wanda Mustapha ya ce, Abin shi ne kawai dace, Da ni da Ali ƙauna ce, Allah ka yassaran waƙar Ali.
Ali. Ali. Ali. Ali. Marhaban da maulidin Ali.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla, yanzu lokacin masu kallon mu ne, insha Allah.
To Malam Mustapha.
Akwai saƙonmu na farko daga Abdulmalik Sale, yake cewa: "Assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, ina gaishe da Sheikh Judi da kuma dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa." To Malam Abdulsalam Abdulmalik Sale, muna godiya sosai, kuma ma'aikatan Alwilaya su ma suna gaishe da kai. To insha Allah sai kuma saƙonmu daga namba 6224 a ƙarshe kenan, yake cewa: "Assalamu alaikum, saƙo ne daga Abakar Bonono, Bauchi kenan, Nigeria. Ina wa malam barka da dare, da fatan kuna lafiya, Allah ya saka da alkhairi." To muna godiya sosai malam da wannan saƙon, Allah ya biya. Saƙo daga Muhammad Rabi'u kenan, yake cewa: "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam Malam Yusuf Judi, muna fatan za ku tashi lafiya." Muna godiya sosai malam da wannan saƙo, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Saƙonmu daga namba 0983, ba suna a kai, yake cewa: "Assalamu alaikum Mustapha, muna yi muku barka da aiki, da fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Saƙo kuma a isar min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Sheikh Judi. Muna godiya sosai malam da wannan saƙo, Allah ya bada lada. Sai kuma saƙonmu daga nomba 24 2426, ce daga Ibrahim Aliyu. "Assalamu alaikum Alwilaya TV, ina gaishe da Sheikh Judi da fatan da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa." To muna godiya sosai malam da wannan saƙo, Allah ya biya. Saƙonmu daga Muhtar Fataskuma ya ce: "Salamu alaikum Mustapha, a gaishe min da Sheikh Judi." To insha Allahu malam ya je saƙon gaisuwanka, Allah ya karɓa. Saƙonmu daga Abdullahi Girgir Yobe yake cewa: "Assalamu alaikum Abdullahi Girgir Yobe, Alwilaya TV Hausa mai gabatarwa, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi, Allah ya ƙara basira." Muna godiya sosai. To insha Allahu akwai wani da yake kira 26 62 a ƙarshe. Muna godiya, da fatan akwai namban da aka rubuta domin kira, in wani saƙo gare shi zai kira ta a wannan namban da aka rubuta domin kira, sai isar da saƙon shi. Muna godiya sosai. Akwai saƙonmu daga Habu Muntari Niger, ya ce: "Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, kuna lafiya? Allah ya saka muku da alkhairi, kuma a gaida min da Malam Yusuf Judi." Muna godiya sosai, malam yana karɓa saƙon gaisuwan. To sai saƙonmu daga wannan namban ba suna, afwan, shi dai wannan mai kiran, kamar yadda na ce mai akwai namban da aka rubuta domin kira wanda ita ya kamata ya ɗoka ya kira wannan namban, ko da mun ɗoka zai zamanto ba za a ji ka ba.
Namba 2662 a ƙarshe, muna godiya sosai. Akwai saƙonmu daga 1865 a ƙarshe ke cewa assalamu alaikum. To muna godiya, da yake saƙon bai da alaƙa da shi wannan shirin namu. To muna da saƙo daga Sufiyanu kenan, Sufiyanu Abakar yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Muna godiya sosai Malam Sufiyan, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙonmu daga wannan Alhassan Ghana kenan, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna gaida malam da mai gabatarwa, a tashi lafiya. Muna godiya sosai Malam Alhassan, Allah ya saka da alkhairi. To sai saƙonmu daga wannan numban 0371 a ƙarshe, ya ce assalamu alaikum, sunana Muhammad Bello daga Pataskuman, ina taya al'umman musulmi na duniya murnan zagayowan haifuwar Imam Ali. To malam, muna godiya sosai, kuma Allah ta'ala ya maimaita mana alfarman Ahlal Baiti alaihimussalam. Saƙonmu daga wannan namba Tahiru kenan, Ahmad Ibrahim Sakafa. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Mustapha barka da aiki. A miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin. To malam ya ji saƙon gaisuwanka kuma yana karɓa, Allah ya saka da alkhairi. Sai saƙo daga 0103 ya ce Allah ya ƙara. To muna godiya sosai, da yake saƙon shi bai da alaƙa da shirinmu. Akwai saƙo daga Yahaya Mai Nasara, ya ce ina muku fatan alkhairi. To Malam Yahaya, muna godiya da wannan, Allah ya saka da alkhairi. To sai saƙonmu daga Bakir Sani Tambarawa, yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna miƙa gaisuwar mu ga Malam Judi da mai gabatarwa. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kusan akar makalla saƙonnin da suke da alaƙa da shirinmu ina jin kusan zan iya cewa na karanta su. To da yake kaman muna ba masu kallo haƙuri, akwai mushkila wajen ɗaga waya, insha Allahu da fatan in sun daidaita komi zai kasance za a ci gaba da ɗoka insha Allah malam.
To Malam Mustapha, kafin su gyara ya zama masu lokacin sun karɓi lokacinsu, ba laifi in kammala abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa.
Al-Asqalani ya faɗi, na'am.
Yake ce ci gaba da cewa wala yanbaghi al-iqdamu ala al-hukm bil wada'i illa inda adami imkan al-jam'i. Yaushe ya kamata? Bai kamata wannan malamin ba da Ibn Taymiyya su yi ma wannan hadisin hukunci da kirkira matuƙar a lokacin da ba za su iya jam'i ba. Wannan kuma mun ƙarin bayani cewa la kuma za a yi hukunci da wada'i ne. Kowanne ɓarayi mutum ya ɗauka yana da buƙatar ya tsaye da dalili.
Sai ya tabbatar
In ya ce na Imam Ali ne aka ƙirƙira, yana da buƙatar ya kawo dalili ya aka yi aka ƙirƙire shi. Me dalilai da ƙarinoni masu tauna ƙirƙira aka yi.
Sosan gaske.
In ya ce na Khalifa Abubakar ne, shi ma yana da buƙatar dalili. Kowanne abinda dalili ya hukunta sai a tafi a kai. Idan na Imam Ali ne ƙirƙirar, la mushkila. Wanda alhaƙu wal insafu, shi a Imam Ali yana da mukaman da ba sa da buƙatar su ƙirƙira mishi mukami.
Gaskiya ya wadata.
Wallahi yana da Ya wadata malam. Bai taɓa, wallahi wallahi mawadaci ne.
Wallahi.
Wallahi mawadaci ne malam.
Bi ma'anar kalima.
Bi ma'anar kalima, bai da buƙatar wani ya ƙirƙira mai wani abu malam.
Sai san gaske.
Wallahi wanda bai da shi ake ƙirƙira ma.
Wanda ma sun yi ta ƙoƙari, sun yi ƙwace-ƙwace, sun ɗaɗɗebe, sun ba wasu.
Malam, da duk matakan da aka ɗauka da kashe masu faɗin falala, har ila yomina haza mai kare Imam Ali har a wannan zamanin cikin matsala yake rayuwa. Malam
To afuwa, an ce mana muna tare da Malam Zakariya daga Kano. Assalamu alaikum Malam Zakariya, barka da warhakan.
Barka dai malam, na wuni malam, ya fama?
Barka, ya ƙoƙari, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. To ina isar da gaisuwa ga Malam Judi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi bijahi Zahra.
Allah ya ƙara basira. Na'am. Malam, ni dan tsokaci nake, abin da nake so in ce shine.
Na'am, bismillah.
Wallahi malam, wannan abubuwan, wannan karatuka da malam Judi suke yi. Wallahi mutanen nan yan uwan Ahlus sunna suna sane. Wallahi girman kai ne kawai, girman kai ne kawai da rashin kankan tawalu.
Na'am.
Wallahi ba wai ba su, wallahi sun sani, kawai girman kai ne, suna ganin abin bai fito daga gare su ba. To tunda ba su suke isar da shi ba, saboda haka su ba za su iya ganin al'umma su ce ma al'umma ya lalle abin da suke yi dangane da yan uwansu yan Shi'a lalle gaskiya ne.
Na'am.
Ganin suke kaskanci ne. Ganin suke kaskanci ne. To wannan kuma kaga duk mutumin da yake mumini ya kamata a ce ya san cewa addini ba zancen wai zan ɗauki kaskanci ko zilla tunda ba ni nake isar da wannan saƙon ba. Mu fatan da muke musu kawai Allah ya sa wannan girman kan nasu, Allah ya sa Allah ya taimake su ya kawar da wannan girman kai su fahimci addini yadda yake.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Muna isar da gaisuwa, Allah ya taimake, Allah ya taimake
Muna godiya Malam Zakariya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Godiya, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai malam,
Muna godiya sosai.
insha Allah.
mun gode.
To insha Allah haka makalla.
To wala Allah, tunda an gyara zan ci gaba ne ko kuma?
Eh, haka ya kamata kafin dai mu samu kira kafin yawa.
To la mushkila, in kira din ya shigo shi kenan. Wanda kaga ƙa'ida shine a zo a aza dalilai.
Na'am.
Idan duk wanda dalili ya hukunta sai a yi bayani a kai, a ce wannan hadisin shine kirkirarre. Ya ce kuma dan yanzu ba za ka iya ba, ba fa shi yake nuna fa ba za su haɗu ba fa.
Sosai.
Kai rashin ba za ka iya ba ba shi yake nuna cewa har duniya ta tashi ba Allah ba zai halarci wanda zai iya ba.
Kayan aiki ne baka da. Na'am.
Ya ce la, zai iya yiwa nan gaba wani ya zo ya haɗa su.
Na'am.
If fawqa kulli dhi ilmin alim. Saboda duk yanda kake da ilimi akwai wani wanda yake samanka.
Gaban.
Ya ce wa tariqul wara'i, hanyar tsintsini da aka san malamai da ita.
To afuwan Malam, ana ce muna tare da Malam Ibrahim.
To malam, insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Ibrahim Muhammad, barka da warhaka.
Barkanmu da yau.
Barka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To bismillah Malam Ibrahim, muna jin ka.
To malana, ina gaida Malam Yusuf Judi.
Malam yana ansa sosai.
Na godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Malam Yusuf Judi.
Bismillah.
Na godiya ƙwarai malam, bismillah.
Allah ya. Yace Malam, Allah ya saka da alheri, muna jin daɗin wannan program na.
To muna godiya ƙwarai malam.
To Allah ya taimaka, muna godiya sosai.
Allah ya biya ku, Allah ya sanya alheri.
Ilahi bijahi Zahra. Muna godiya sosai malam da wannan kira insha Allah.
To muna godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
To afuwan akar makalla dai wasu.
Yawa yake cewa wa tariqul wara'i, hanyar tsantseni da aka san malamai a irin wannan shine kada ya ce wannan hadisin ƙirƙirarre ne, baɗili ne.
Da ita. Na'am.
Ya yi shirin shi, ya ce ya zo ya zo, amma ni ba zan iya haɗa su ba har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wanda zai haɗa.
Na'am.
Ibn Hajar al-Asqalani sai yake cewa wa hadhal hadisu min hadhal bab huwa hadithun mashhurun.
Na'am. Na'am. Tofa.
Wannan hadisi din na an rufe ƙofofin kowa banda ƙofar Ali alaihi salam, shine shahararre.
Tofa.
Da wani dalili ga wanda ya shahara
Kuma wannan ba shahararre ba a ce shi ne.
ka zo ka ce wanda ya shahara din shine menene ƙirƙirarre, amma wannan da bai shahara ba saboda kawai Muslimu da Bukhari sun ruwaita.
Na'am.
Sun ruwaici wanda ba shine mashhuri ba,
Na'am.
ka ce shine daidai, amma wannan shine ƙirƙirarre.
Wanda kuma su a ƙa'idodinsu na ilimi ma shuhura tana daga cikin abubuwan da.
Malam Mustapha, duk ma aje babu wannan, shi ma yana da buƙatar dalili, ya kamata ya zama ba a saman iska ba.
Na'am.
Ya ce wa kullu ɗariƙin minha, ba wai kawai shahararre ba ne shahararren da bai da inganci ba, la, shahararre ne da kowace hanyar da ya biyo in ka ɗora hannu a kai mafi ƙarancin hukuncin da za ka yi mata a duniyar karatu shine ka ce wannan hanyar kyakkyawar hanya ce, hanya ce da ta inganta a yi dogaro da ita aka fa hujja.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce wa majmu'uha, in kuka tattara su guri ɗaya za to malam insha Allah.
To afwan da ce mana muna tare da Malam Muhammad Bisala. Assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Muhammad, barka da warhakan. Assalamu alaikum Malam Muhammad, barka da warhakan.
Assalamu alaikum.
Ya ƙoƙari?
Wa alaikum salam.
Hello?
Bismillah Malam Muhammad, muna jin ka.
Alo, ina jin ka malam.
Malam Muhammad, barka da.
Wala Allah baya
To zai zamanto shi baya jin mu insha Allah. To akramakallah.
Yawa malam, duk lokacin da mai kira ya shigo ko ina cikin magana ne za a tsaye da ni, saboda lokacin su ne, Malam Mustapha, ba nawa ba ne.
Insha Allah.
So ko da ban kai gaba ba, kawai za a ce min akwai mai kira, sai ya zama an amsa kira din.
To insha Insha Allah.
Lokacin su ne, ba nawa ba ne, na shiga lokacin su. Wa majmu'uha, ya ce in ka hada su gabaki ɗaya.
Na'am, su hanyoyin da shi wannan hadisi.
Na farko, kowace hanya in ka bi a mahangar Ibn Hajar al-Asqalani, hanya ce da menene za a iya dogaro da ita a duniyar karatu. Ya ce kuma in ka haɗa su za ka samu yaƙini kaɗa'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan akan Ali. Ya ce ta wani asasi, ya ce ala tariqati kathirin min ahli ilm, mafi yawan hanyoyin da malamai suke bi na inganta hadisi, in ka yi la'akari da shi ka tattara hanyoyin, sai ka samu yaƙini manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi.
Masha Allah.
Ya ce amma kaunuhu mu'aridan lima fi sahihain, amma ya saba ma abin da yake cikin Bukhari da Muslim kan falalan Abu Khalifa. Ga ce fa gairu musallam, mu ba mu bayar da ba, waye ga ma ya saba?
Akwai Malam Muhammad bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam Muhammad, barka da.
Yawa, ranka da ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Ya lafiya lau, lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah, bismillah.
Yawa, to abin da nake so in dan ƙara kamar su wahabi wannan. Yawa, kana jina, Malam Mustapha?
Sosai sosai, ina jin ka Malam Muhammad, sosai, bismillah.
To wallahi na gaya maka, wayannan mutanen ba abin da ba su, kaga Ibn Taymiyyah shi tuka da warwara, ba abin da ba su sani ba. Kawai in Allah bai yarda ba abu ba zai yi ba ne kawai kwata kwata. In Allah bai amince mutum ba, wallahi duk dabara, wallahi tallahi ba zai yi ba. Sun san komai wallahi, kawai Allah ne bai amince ba wallahi. Shine kawai, ba wani abin nan ai. To yanzu kamar yanzu zaka duba Ibn Taymiyyah, dan Allah mai hankali zai iya duba littafin Ibn Taymiyyah karu da wani abu? Menene za ka karu da shi? Wanda zai zagi a nan, can gaba ya je kuma ya ce wannan yana da kyau, ya sake zagi a can. Kai, akwai inda tsina kanshi da kanshi ma fa. To kaga irin wannan kawai, malam, da Allah ina gaida Sheikh Yusuf Juri, da ina gaishe sosai.
Malam yana ansa sosai, muna godiya sosai kuma malam.
Gode ƙwarai malam.
Yawa, to madalla.
Insha Allah Malam Muhammad, muna godiya sosai da wannan mudakala. To insha Allah akramakallah, bismillah kafin.
Yake cewa fa ghairu musallam. Mu ba mu yarda ma akwai karon ba. Balantana ka zo saboda yayi karo ka ce wannan bai inganta ba. Mu ba mu yarda akwai karo ba. Yace laisa bainahuma mu'arada. A tsakanin su ba karo.
Ba wani cin karo da juna da za su.
Ba cin karo da juna da suka yi. Balantana a zo a ɗora mu 'yan Shi'a miskinai a ce su suka ƙirƙira. Ali ya ɗaukaka. Sahib ibn Ubban yake cewa wa qalu aliyun ala, qultu la fa innal ula ala.
bil Ali Salamullahi.
Suka ce Ali ya ɗaukaka, ya ce kun yi kuskure. Ba ku san me ya karatun yake ba, ya karatu yake ɗaukaka ce ta ɗaukaka da Ali. Ba maganar Ali ya ɗaukaka ba ne, la, ɗaukaka ce ta samu matsayi da Ali alaihi salam.
Ana ce wani muna tare da Yusuf daga Bauchi. Assalamu alaikum Malam Yusuf, barka da warhakan.
Malam Mustapha.
Barka Malam Yusuf, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya kune da ƙoƙari.
To Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya.
Ya aka ji ba duka?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To muna godiya, muna ƙara jaddada wa malam, muna fata Allah ya ƙara masa lafiya.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Kuma wannan aiki da ake aiki ne na a'imma. Wato ana tona ma Ibn Taymiyyah da almajiran shi da mawaƙin shi duka.
Na'am, to wala yana
Duniya tana ƙara sanin me wane me ina addinin gaskiya yake, ina kuma addinin ƙarya yake. Muna fatan Allah ya albarkaci Alwilaya, Allah ya saka ma alkhairi, kuma Allah ya sa su tashi lafiya.
Ilahi bijahi Zahra, muna godiya sosai Malam Yusuf.
Allah ya saka alkhairi.
Bijahi Zahra, muna godiya sosai malam.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahma. To insha Allah akramakallah.
Yawa, kaga wanda alhaqu wala insafu. Shi yasa kaga a natse A cikin natsuwa, hankalinmu natse, ba ma ganin mun faɗi wata babban magana.
Sosai.
Cewa duk abin da muka yi imani da shi akan Ali, matuƙar za a girmama abin da yake hannun musulmi, ba iya makarantar mu ba, a makarantar kowa, Za mu iya tabbatar da shi.
ya inganta. Sosai.
Me wannan mukamin ba ma da buƙatar mu kirkira mishi.
Na'am, ana ce mana akwai wani bisa layi. Akwai Malam Abba bisa layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Abba, barka da.
An wuni lafiya?
Alhamdulillah, Malam Abba, ya ƙoƙari?
To, alhamdulillah, Allah ya ƙara basira.
Ilahi bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Allah ya ƙara basira, Allah ya fito mana jagoran mu.
Ilahi amin, ilahi
Allah ya fito mana da jagoran mu. Allah kuma ya ƙara mana irin masu ƙwazo. Muna samu, muna jin, muna ɗaukan karatun nan, mun taɓa zaton za a irin wannan karatun ba. Mutum ɗaya ne yake a Najeriya, Abdul Jabbar.
Na'am.
Shi ma kuma ana ce masa ɗan Shi'a, ɗan Shi'a.
Na'am.
Kaga yanzu da gaskiya take sai a ce maka ɗan Shi'a.
Na'am.
Saboda gashi nan kuma kaga dai wannan littafin dai ba na Shi'a ba ne.
Sosan gaske.
Littafi ne na Ahlus Sunna ƴan uwanmu.
Sosai.
Tun da aka kafa gidan TV nan ban taɓa ganin an sa littafin Shi'a ɗaya ba.
Na'am.
Wallahi dukkan Ahlus Sunna ne. Amma su ne sun cewa ana zagin sahabbai.
Na'am.
Wallahi akwai wani wai Dr. Jalo. Wai idan aka zagi Sayyidina Ali, ƴan Shi'a za su ɓata rai. Haka ne ga dura masa ashar.
Na'am.
Saboda wai shi yana kare Abubakar. Kuma laccar tana nan a cikin tashoshinmu duka a Najeriya, a TVC, duka kuma musulmi duk sun ji ta. Amma wallahi ba malamin da ya masa raddi daga malamin Ahlus Sunna, kuma mu ne dai ƴan uwan da ake zagi mu. Kuma mu ne kuma ake cewa kuma ga nan ji mu muke faɗan gaskiyar.
Na'am.
To idan ka faɗi gaskiya ce maka za ka ɗan Shi'a ne.
Tabbas haka ne.
Abin da yake cewa ƴan uwa namu su ringa yin haƙuri, haka abin yake.
Sosai.
Eh, haka abin yake. Shi dan Allah dai tada mutum da nuna mar gaskiya ba sai ya haƙuri.
Ilahi amin.
Saboda haka aka yi su Imamu Husaini, haka aka yi su Imamu Hassan, haka.
Na'am.
To amma haƙuri shine ya fi da jajircewa.
Sosan gaske.
Dan uwa ji an zagi sahabi to ya ɓata rai. Kar ya ji kaman ra'ayi ne don haka, saboda mu sahabbai ba ɗauke su, mun ɗauke su almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Su kuma al'umma sun ɗauke su su abokanansa ne.
Na'am.
Ka gani? Kaga ba wani annabi da aka ce masa mai abokane.
Na'am.
Aka dangana masa sahabbansa shine abokane. Me ake nufi da sahabi? Ne wanda ya zamani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka zama almajirinsa.
Na'am.
Kuma annabi ne kuma ya ce abu Ali. Ba wani ba ne ya faɗa, annabi ne.
Na'am.
To kuma su wa'annan su mutane sun ɗauki in an zagi sahabi ya kamata ɗan uwa ma ya ji ko da waye ya ɓata rai. Abin da ake so kenan. A ji an ce mun ɓata sahabi, da mu kuma ɗauke sa matsayin almajirai ne.
Na'am.
Yanzu ka duba abin da aka ce fa. Wai lokacin da aka ce
Muna godiya sosai kasantuwar malam muna da waɗansu.
Allah ya saka.
Muna godiya sosai, Allah ya ba da lada, muna godiya sosai.
Amin da Annabi Muhammadu, amin. A garshen duniya.
Malam yana ansawa, afuwan kasantuwar muna da mutane bisa layi. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allah.
Wala Allah.
Ban san ba.
Banda ba da haƙuri, albishiri ne. Masoya Ali kada'an sai sun tashi daga baki.
Sosan gaske.
Sun dawo 'yan gida.
Za su zan 'yan gida.
Wannan alkawarin Allah ne, sai ya zama man da baya so a faɗi falalar Ali.
Na'am.
Ko in an faɗi zuciyar shi take jin zafi.
Na'am.
Wannan shi zai dawo bako.
Sosan gaske.
Wannan kuma alkawari ne da Allah ya yi, kuma Allah baya saba alkawari.
Tabbas.
Kawai lokaci muke jira, muna raye ko ba ma raye, sai mun tashi daga zama.
Wannan lokacin zai zo, insha Allah.
Baki Malam Mustapha. Tabbas, tabbas zai zo, Malam Mustapha.
Akwai wani daga Najeriya yana ta ƙoƙarin kira. Wannan namban ba ita ake kira ba. Wannan namban na turo saƙo ne, namba 3112 a ƙarshe. Akwai namban da aka rubuta domin kira, wanda ita ya kamata a yi ƙoƙari sai a kira da ita. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To haka na wakala, ban san ko kun
To malam, in za a haska muna ina muka ɗauko in ba mai kira, Alqaulul Musaddad fi Dhabbi anil Musnad lil Imam Ahmad, marubucin littafin Ibn Hajar al Asqalani ne, shafi na 100 na 18. So muna da littafin, yana da juz'i ɗaya ne wanda muka yi amfani da shi. So wala Allah sauran ta'alikin akwai buƙata zama mai zuwa, ban san ko na cinye lokacin ba, malam Mustapha.
Lalle haka suke ce mana kamar lokaci ya yi halin shi.
Malam, insha Allah. To, malam, insha Allah.
To insha Allahu, masu kallon mu, da fatan shi wannan karatu kuma ya ƙayatar ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne, Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.